ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Lahadi, 2 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 2 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tasiri na 51 a cikin tasirin ayoyin Suratu Zumar. Mun karanta aya ta 69, ba mu kai ga karkare tafsirinta ba, lokaci ya ƙure. Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin wannan aya da cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
وفي حديث أبي موسى في صحيح مسلم، حديث الإمام أبو موسى الأشعري ya ruwaito daga cikin Sahihu Muslim ya ce: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بخمس كلمات. Ya ce annabi a wata rana ya tara mu, ya mana bayanin wasu kalmomi guda biyar. Faƙala, a cikin bayanan da annabi ya yi, ya ce mana: Inna Allaha la yana, Allah maɗaukin sarki baya bacci. Allah maɗaukakin sarki baya bacci. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Gengedi ko bacci bai kama Allah. Wala yanbaghi lahu an yana, ai bai ma dace da Allah, ai ba siffan shi bace, bai dace da matsayin aiki irin nashi a ce yana bacci kamar yadda ɗan adam yake bacci da sauran halittu. Yakhfidul qista wa yarfa'uhu. Allah madaukin sarki shi ke ɗaga adalci, ga adalci yayi naso a ko'ina, ya shiga birni, ya shiga ƙauye, shugabanni adalci, talakawa adalci, maza su adalci, mata su adalci, kowa ya ji daɗi, hankalin shi na tsaye kwanta. A wani lokaci sai Allah maɗaukin sarki ya ɗauke adalci, kaga cikin zance ba adalci, cikin mu'amala ba adalci, kai hudda da wani Kai karo da zalunci ƙarara, ka rasa yadda za ka yi. Talaka a ɓangaren shi bai ma shugaba adalci, bai ba da uzuri, bai faɗin kalmomin mutunci da girma da girmamawa. Talaka bai yi ma ɗan uwan shi adalci a wajen siye ko saidawa dangane da abin da ya shafi harkan bashi da jingina. Bai ma ɗan uwan shi adalci cikin abin da ya shafi amana, musamman a harkar noma da kiwo. Ka amince ma ɗan uwanka mazaunin karkara, in ya zabga maka cuta da rashin mutunci sai kai mamaki. Abokan zaman shi su ta tafa mai, suna cewa yau fa ka bugi gara. Ya ce ai ba ma wannan wawan kaɗai gare ni ba, ai wawayen da suka zo na dafa su Allah yawa da su daga binni. Wannan ba talaka kenan wanda yake kururuwan shugabanni ba su kyauta mashi ba. Talaka ne wanda yake bumburutu yake sai da man fetur a bakin hanya. Rana da iska da ƙura da zafi duk sun gama sauka a kan shi, amma Allah Allah yake samu kowace irin dama a kan ɗan uwan shi talaka ya zuba mai rashin kirki. Sai su samu galan jarkan wannan ɗan roban da ake zuba mai, wanda yake rabin jarkan ɗan dogon roban, sai a yanke ƙasan, sai a yanka wata roba kaman kofi, sai a zara bayanta a ciki ya kai kaman one third, sai a mai da wannan koban na ƙasa sa super glue a rufe shi. Madadin a zubo mai tun daga nan har nan a abin da ka siya, sai zama an tara nan, sai zama man daga nan ne zuwa nan, sai a zo ana zuba maka ya ƙare a cikin tankin, amma ana riƙe da roban ana nuna cewa fa yana kan shiga har yanzu. Idan aka ce azzalumai marasa adalci, sai ya ɗaga kai yana kallon shugabanni, ya manta da cewa shi ma azzalumi ne mara shi adalci. Mun gano wannan da kyau ku? Wani lokaci kuma sai ga talakawa a ta adalci, ga shugabanni a ta adalci. Wannan aikin Allah ne. Mun fahimci wannan da kyau ku? Sannan yarfa'u ilaihi amalul layli qabla an-nahar. Ana ɗaukan ayyukan da bayi suka yi, aikin da suka yi na dare a kai ma Allah kafin aikin yini. Ayyukan da muka yi tun daga faɗuwar rana na wannan yin na Lahadi, don zan kai ma Allah shi. Tun daga faɗuwar rana har zuwa ketowar alfijir, to za a dunkula littafin ayyukan mu cancak, za a rungume sai a kai ma Allah madaukakin sarki. Daga sanda alfijir ya keto zuwa yanzu har zuwa goshin faɗuwar rana, to su kuma daga baya za a haɗa sai a kai ma Allah. Kina shi aikinka ɓangare-ɓangare, yanki-yanki yake ɗauka ake kai ma Allah. Yi ƙoƙari ɗan adam ya zama saƙon da zai je wurin Allah daga kai ya zama ayyuka ne masu kyau wanda Allah yake so. Wa amalun nahari, ana tafiya da aikin yini qabla layl, kafin dare ko kafin ayyukan dare. Hijabuhu an-nur, shamakin da ya shamake Allah daga halittun shi to na haske ne. Mahallu shahid kenan na tafsirin aya. Sai annabi ce lau kashafahu, da Allah zai yaye wannan shamakin da ke tsakaninmu da shi, la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilayhi basruhu min khalqi. Da iya inda hasken nan zai falla, To da dukkanin halittun da hasken nan ya bi da kansu sun babbaki. Mun fahimci wannan da kyau ku? Saboda ƙarfi, saboda yawa, saboda daraja na wannan hasken. Hasken ne ya sauka kan dutse, amma dutsen nan sai ya rugurguje, in ji Allah. Kun fahimci wannan da kyau ku? Sanda Annabi Musa ya ce yana sai ga Allah, Allah ya ce ba zai yiwu ba, amma tun da ka matsa, sama dutsen nan ido ka ga abin mamaki. Shine falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Mun fahimci wannan da kyau ku? To shine a cikin wannan aya ta 69 Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ƙasa, ka ce duniya ɗungurungum, za ta shiga da wani irin gagarumin haske na Ubangiji. Domin kar ku manta, a baya mun faɗa cewa Allah maɗaukin sarki a goshin tashin alkiyama za a rushe rana da wata da taurari. Waɗannan halittu na Allah guda uku, to ai su ne sinadaran samar da haske a duniya. Idan Allah maɗaukin sarki ya ɗauke su, to duniya za ta kasance cikin duhu ɗum. To a wannan lokaci abin da zai zama fitilan duniya da zai haske ko'ina shine hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Kafin zuwan Allah domin hisabi, to duniya a wannan lokaci cikin duhu take. Mun gano wannan da kyau ku? Wa wudi alkitab, Allah madaukin sarki ce a lokacin za a girke littafan ayyukan bayi. Yanzu ga Allah ya zo, ga mala'iku, ga 'yan rahoto wanda suke aiki a kanka tsawon rayuwanka, ga annabawa da manzanni da sauran al'umman duniya birjik. To za a zo da aikin da kowane bawaye. Waji abin nabiyina wa shuhada, za a zo da annabawa, kowanne ba annabi Allah madaukin sarki zai tambayi al'umman shi: wannan shine manzon da muka aiko muku, aikin da muka sa shi na isar da saƙo a madadinmu yayi? Al'umman duniya mafi yawanci za su ce a'a. Sai a ce to kai haka haka, falan nas'alanna alladhina ursila ilaihim, tabbas waɗanda muka yi masa saƙo za mu tambaye su, wala nas'alanna al-mursalin, su ma manzannin za mu tambaye su. Al'ummomi da yawa za su yi ƙarya, za su ci amanan annabawa, za su ci annabawa ba su kawo saƙon komi ba. Allah maɗaukin sarki zai tambayi al'umman manzon Allah, haka aka yi? Ko kuma al'umma ce adala za mu faɗa ba haka aka yi. Mun karanta cin Alkur'ani, inna arsalna Nuhan ila qaumihi. Annabi Nuhu ya ji ya kai saƙo, cikin rashin mutuncin ma da suka yi mai, ka umarce shi da ya ƙera jirgin ruwa ya gudu ya ba su. Kuna da labari, Nabi Ibrahim ya je da saƙo mana, ba nan lamuru da ya sa ka kunna wuta a jefa shi ba, sai da ka kawo mashi agajin gaugawa. Mun karanta cikin Alkur'ani, labarin na nan a kwanci. Nawa Musa ma ya kai saƙo, duk fitsarin da Fir'auna ya yi, ai akan idonmu ya yi, don mun karanta cikin Ƙur'ani. Ya bi shi zai hallaka shi, ka tsaga teku, Musa ya wuce, ka hallaka Fir'auna. Mun san wannan labarin. Nan Musa ya faɗi gaskiya. Nan ko Annabi Isa da ya kai saƙo, ƙazafi suka yi mai da shi da mahaifiyan shi, suka tura 'yan iska su kaso shi. Allah maɗaukin sarki ya saukar da mala'iku suka ɗauke suka yi sama. Mun karanta cin Alkur'ani, muna da cikakken labarin abin da ya faru. Annabi Salihu sai da ya kawo masa taguwa don su yi imani, suka bijire ma dokanka ya Allah. Suka tura marasa kirki daga cikinsu, suka fesa mai rashin mutunci, ka hallaka su. Annabi Hudu shi ma haka ya faru.
Haka annabin Allah Annabi Yunus, haka Annabi Lot, haka annabi wani, annabi wani. Mu al'umman annabi mu ne masu shaida. Mun fahimci wannan da kyau ku? Wa shuhada, kamar yadda za mu zo mu ji cikakken fassaran wa shuhada, wasu ga ce mala'iku ne da ke rubuta ayyukanmu, duk za a zo da su. Mun fahimta? Za a zo da su su ba da shaida, sannan ƙasa da ka zauna a kanta ta shaida, itatuwa da suka riƙa ganin ka sannan kake kaiwa da koma su shaida, sannan gaɓoɓin jikinka ma baki ɗayansu masu shaida ne a kanka. Wa qudiya bainahum bil haqq, za a yi hukunci tsakanin al'umma da gaskiya. Kowa mai haƙƙi za a ba shi haƙƙin shi, wanda ya ba daidai ba in har Allah bai yafe mai ba, shi kuma jiki magai. Wahum la yuzlamuna, Allah maɗaukin sarki ce su fa bayi ba za a taɓa zaluntansu. Ita wannan aya ku ɗauke ta ku riƙe ta a hannunku, za ta samu muku fa'idoji, tana ɗauke da wasu hukunce-hukunce masu matuƙan mahimmanci. Na ɗaya, magana kan hasken Allah subhanahu wa ta'ala. Dole mu tattauna wannan, domin akwai waɗanda suka ɗauki maganar nurun lahi da wani abu daban. Na biyu, maganar littafin ayyukan bayi. Littafi ne kamar notebook da kake rubutu, ba ka yake ba. Shi littafi ne da Allah kaɗai ya san yadda yake. Littafi ne da ke hannun mala'iku. Ka daina underrating mala'ika. Mala'ika halitta ne babba. Sauraka littafin da suke rubutun ayyukan bayi, to shi ma babba ne. Duk abin da ka faɗa, duk abin da ka aikata, duk inda ka je ka dawo, wallahi yana nan recorded, an rubuta shi an gama tuni. To za yi magana kan wannan littafi, sannan gurfanar da annabawa da za a yi domin tambaya, da zuwan masu shaida, da alƙalancin Allah subhanahu wa ta'ala, da tabbatuwan da baya zalunci, la zulmal yawma. Allah ya ce yau ba zalunci. Shi yasa kar ka samu kowace irin dama akan wani daga cikin al'umman annabi ka zalunce shi, za ka wulaƙanta. Allah ya sauwaka. Na farko mala ya ce yudafu ilaihi kama tudafu ilaihi hayatu. Ana danganta haske ga Allah kamar yadda ake danganta rayuwa gare shi. Allahu la ilaha illa huwa, sai ce mi alhayyul qayyum. Allah alhayyu ne, rayayye ne, alqayyum. Kaga an danganta rayuwa zuwa ga Allah. To haka ake danganta haske ma zuwa ga Allah. Wa sam'uhu wa basaruhu, ana danganta ji da gani zuwa ga Allah. A ce sami'un basirun, Allah mai ji ne mai gani. To haka ma ake danganta al'amarin haske zuwa gare shi. Kaga alhayatu da as-sam'u da albasaru ba siffofin Allah ba ne? Na'am, siffa ne na Allah. To waɗannan abubuwan ba iskali cikinsu kwata-kwata. Idan mutum ya nemi ya ruɗa kanshi da gangan ne kawai. Wa izzatuhu wa qudratuhu wa ilmuhu, iko da buwaya da ilimi, ai baki ɗayansu na Allah ne, siffofin shi ne. To haka shi ma ke siffanta haske zuwa gare shi. Wa marratan, a wani lokacin yudafu ilaihi wajhul karim, sai ka ji ana danganta hasken zuwa ga fuskan Allah. Kun gano wannan da kyau ko? A ce nuru wajhihi, wajhuhu, hasken fuskan Allah. Wa ukhra yudafu ila zatihi almuqaddasa, wani lokaci kuma a danganta hasken zuwa ga shi zatin Allah kai tsaye. Fa idafatuhu ila wajhihi, kun ga danganta hasken zuwa ga fuskan Allah, Ka ƙaunihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan kamar magana annabi ne da ya ce: "A'udhu bin nuri wajhika", ya Allah, muna neman tsari da hasken fuskanka. Bin nuri wajhika, kaga an danganta hasken zuwa ga fuskan Allah. Kun gano wannan da kyau ku? Wa idafatuhu ila zatihi almuqaddasa, danganta hasken zuwa ga zatin Allah, kamar nan da ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Ƙasa, duniya a wancan lokaci na ƙiyama za ta yi haske ne da hasken Ubangiji. Wa kama fi hadisi Abdullahi bin Amrin anna Allaha khalaqa khalqahu fi dhuluma. Allah ya halicci halittun shi baki ɗaya cikin duhu ne. Summa alqa alaihim min nurihi, sai Allah ya sa masa hasken shi. Ba don hasken Allah ba, ba za ga kowa baya. Mun fahimci wannan da kyau? Yanzu wannan hasken da muke gani na Allah ne, ana cire shi za ga babu, an koma duhu. Da Allah zai kashe fitilan rana da wata da taurari, ruwan da ake generation energy daga gare shi ya ɗauke abin shi, to ba inda ɗan adam zai samu haske. Lithium da ake amfani wajen yin batar, Allah ya zuƙe abin shi. Wayan da ake ɗauka daga nan zuwa can ta kai haske, ya ɗauke kayan shi, domin duk da abin shi ake. In ƙofa ce, ana ɗibo kofan daga ƙasa. In ma waye, daga nan ne. In ma waye, daga Allah. A ce cire abin shi. Tsarin yadda ɗan adam yake sarrafa abubuwa, yake samar da ababe da yawa, Allah maɗaukin sarki ne ya karantar da shi, ya sanya mai ilhamin wannan aikin. Ya ce allamal insana malam ya alam. Allah ne ke san da ɗan adam abin da bai sani. Scientist da zai shiga ɗakin binciken kimiyya, ya haɗa can, ya hango nan, ya haɗo, ya haɗo, ya fitar da abubuwa, in Allah maɗaukin sarki bai kinsa abin na a ƙwaƙwalwan shi ba, ba zai iya yi ba. Kun gano? Allah ne yake kinsa abin a ƙwaƙwalwan shi, kawai sai ya gano. Barin maku misali na kurkusa sai ku gane. A cikin kuna akwai wanda ya san ɗan adam na farko da ya gane cewa wannan ƙwayan da ta tsoro ta yi zangarniya aka sussuke sunanta gero? Akwai wanda ya sani? Domin ɗan adam kawai ganin gero ya yi, ba shi ya halicci gero ba. Babu wani scientist da ya shiga laboratory ya ƙera gero ya fito da shi, babu. Allah ne. To sanda geron kawai aka gan shi ya tsoro, wane ne ya fahimtar da ɗan adam cewa ya sussuke wannan abin, ya tara ƙwayan, ya je ya niƙa ko ya surfa, ya fitar da dissan, ya kirɓa zai zama fara, ya matso nonon saniya ya zuba, ya dama, ya hautsina, ya yamuca, ya je ya matse ruwan rake ya zuba? In aka haɗa wannan ya zama mai fara da nono. Wa ya sanar ɗan adam in ya ka zai geron nan da shi ake yin gumba, a yi mashi, a yi koko, a yi kunu, a yi kunun kanwa, a yi na tsamiya, a yi na zaƙi? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk waye sanar da ɗan adam wannan? Allamal insana malam ya. Kawai Allah ne zai zuba maka tunanin abin, kawai sai ka ji ka gamsu. Sai mai ƙoƙari da ƙwazo sai ce bari mu gwada mu gani, kawai sai ga yayi. To haka duk wani ilimi na kimiyya da kuke gani, ba ɗan adam ne da kaifin ƙwaƙwalwan shi bai gano waɗannan abubuwan ba. Allah ne yake sanya mai ilimin. Sai a ce aya ilimin physics ba kai kaza, kai kaza, zai yi kaza. Ilimin biology ana gano kaza da kaza na tsirrai, na waye, na waye.
Shi ilimin na Allah ne. To ya aka yi ake ganin wani ne ya rubuta a cikin littafi da Allah ne ya kimsa sanin abin, shi kuma kimsa sanin abin ga kowa ma Allah zai iya yi, domin harka ce ta duniya. Yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. In Allah na son ka sai baka duniya, in bai son ka ma sai baka. Imani ne sai wanda Allah yake so kaɗai yake bayarwa. So da shi imani haja ce mai daraja. In baka daga cikin zaɓin Allah ba zai taɓa baka baka da rabo. To shi yasa haske wannan da kuke gani ko da Allah zai janye abin shi, to duniya gaba ɗaya cikin duhu za ta zauna. Kai ma da kanka ba za ga komi ba, saboda idanka haske ke cikin shi, shi yasa kake iya ganin gabanka har ka gane ga wani, ga su wani, ga kaya tare kaza. Kun fahimci wannan da kyau ko? Allah na cire hasken, shikenan sai mutum ya kuma ya zama duɗin. An gane wannan da kyau? Allah ka shirya da to shine sai yake cewa wa yudafu nuruhu ta'ala ila samawati wal ardi. Wani lokaci idan kana karanta Alkur'ani sai kaga Allah yana danganta hasken shi zuwa ga sama da ƙasa. Ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sama kuma shine hasken ƙasa. Mathalu nurihi kamishkatin, sai ce misalin hasken to kaman alkuki ne wanda aka sa fitilla a ciki. Fitillan aka zuba mata man zaitun, da aka kunna sai alkukin nan ya tattara hasken, sai ya turo ya haska maka abin da kake so ya haskaka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To wannan sai waɗanda ba su san Allah ba sai ce ai Allah ba wani abu ba ne, ya riga ya ce haske ne kawai. Sai su ruɗe, sai su kiɗime, sai su riga fassara abin da ya saba ma abin da Allah yake nufi. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Faqad ja'at an-nusus bi tasmiyati ar-rabb nuran. Nasoshi da yawa sun zo sun ambaci Allah madaukin sarki da cewa haske ne. Wa bi anna lahu nuran mudafan ilayhi, kuma yana da haske da ake danganta mashi. Wa bi annahu nuru samawati wal ardi, Allah madaukin sarki shine hasken sammai da kasai. Wa bi anna hijabuhu nur, kuma hijabin da ya sha makance shi haske ne. Fa hazi arba'atu anwa, kun ga nau'i huɗu ne ake danganta haske zuwa gare shi. Na farko, sunan Allah a ce mashi nur. An bayyana wannan da kyau ku? Sunan shi, fa innahu nurul hadi. Allah shine an-nurul hadi, shine hasken da ke shiryarwa. Ibn al-Qayyim, Allah ya rahamshe shi, ya ce idafatun nuri ila Allah ta'ala ala ahad wajhaini, danganta hasken nan zuwa ga Allah to yana kasantuwa ta ɗayan fuska biyu. Idafatu sifa ila mawsufiha, danganta siffa ga mai ita. Duk dai shi ne. Alga ta malam, kaga malamin nan dogo, yanzu dogo ko tsayi siffan waye? Na siffan malam dogo ne. Ina fatan mun gano wannan. Kenan dan ka danganta haske zuwa ga Allah, ai dama siffan shi ne. Domin kai dan adam ba dan hasken Allah ba, ai da cikin duhu kake. An fahimta? To idan aka je lahira duk zai janye wannan hasken na halittu, to sai zo da hasken shi. Ina fatan kuna fahimta. Sannan Ibn al-Qayyim ya ce wa idafatul maf'ul ila fa'ilihi, sai kuma danganta aiki ga me shi. Waye samar da hasken nan da muke mora? Ba Allah ba? To aikin shi ne. Danganta aikin zuwa gare shi, ka danganta kaya ne ga me shi. Ina fatan mun fahimta. To Allah madaukin sarki ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, fa hadha yakunu yawm al-qiyamah. Wannan hasken a ranar lahira zai kasance.
Jama'a, mu komo cin hayyacin kiyama gaskiya ce kuma za ta zo. Tushraqu bi nurihi ta'ala. Duniya a lokacin farfajiyan kiyama, to hasken Allah ne zai haske wannan wurin. Idza jaa li fasl al-qada bayna ibadihi, a sanda Allah madaukin sarki zai zo hukunci a tsakanin bayin shi. Mun gano wannan da kyau ko? Wannan hasken ne ake nuni da ishara da cewa ana nan zai zo. Ina fatan mun gane. Kenan wannan hasken da ke sama, hasken da ke ƙasa, hasken da kike haskawa da fitillanka ta hannu da hasken wayanka, wannan aikin Allah ne, ba shi ne nurin lahin da ake magana. Danganta aiki ne game shi wannan. Wa minhu qawluhu fi du'a al-mashhur. Annabi in ya zo addu'a a wani lokaci sai ka ji ya ce: "A'udhu bin nuri wajhikal karim an tadillani." Ina kamun kafa, ya Allah, da hasken fuskanka, ka tsare kar in bata. La ilaha illa hasken fuskanka. Kaga wannan ba danganta aiki ne ga mai shi ba, sai dai danganta siffa ga mai siffan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa fil athar al ukhra, a wani asarin ya ce: "A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqta lahu dhulumat." Allah, ina neman tsari dangane da hasken fuskanka wanda da shi kake haska dukkanin dubbai. Allah ka haskaka mana. Fa akhbara sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna dhulumat, a nan Allah ya ba mu labarin dubbai za su yi haske da hasken fuskan shi, kamar yadda ya ce: annal arda tashruqu yawmal qiyamati bi nurihi. Duniya baki ɗaya, idan ce duniya karo ne ɗauka an dawo duniya ne, lahira baki ɗaya za ta yi haske ne da hasken Allah. An fahimci wannan da kyau ku? Allahu ta'ala samma nafsahu nuran. Allah ya kira kanshi da haske. Mun gani? Waje ala kitabuhu nuran, kuma ya sanya littafin shi ya zan haske. Wa rasuluhu nuran, manzan Allah ma ya kira shi da haske. Wa dinuhu nuran, addinin Allah ma ya kira shi da haske. Wahtajaba an khalqihi bin nur, sannan ya sha makance kan shi ga halittun shi da hasken hijabi. Waja'ala dara awliyaihi fil akhirah nuran yatala'la'a, sannan gidan da zai sa muminai don girmamawa haske ne mai walwali, ita ce aljanna. Allah ka sa da rabon mu ciki. Wawdi alkitab, Allah ce za a girke aikin awon ayyukan bayi. Waji abin nabiyyi, za a zo da annabawa, wa shuhada, da masu shaida, wa qudiya bainahum bil haqq, Allah zai hukunci tsakanin bayi hukunci na gaskiya, wa hum la yuzlamun. Hasbuna an na'lama anna al-qadi wal muhasib fi hadha al-yawm al-azim huwa al-hakam al-adl. Jama'a, mu cika da farin ciki, kowa ya tashi da ɗoki, ranmu ya fari, ya ishe mu ya zan da muka san cewa wanda zai yi hisabi alƙali ne wanda yake adali kuma ƙwararre mai tausayi, shine Allah. Qayyumus samawati wal ard, wanda shi ya tsaye da sammai da ƙasai, komi nashi. Shi ba abin burgewa a hisabin lahira ko abin jin daɗi shine Allah yana da komi, shi ya mallaki kowa. Ba za ka iya ba Allah Maɗaukakin sarki cin hanci babu toshiyan baki, ba an san rashawa a lahira. Kenan ba ka jin tsoron wani zai je ya ƙaranka ya ba da wani abu don ya wahalshe ka. Ba ka tsammanin wani zai je ya zo da shaidu Da za su zo gaban kotun Allah su yi shaidan zir don ka wahala. Duk ba wannan. Shi sa a wannan abun farin ciki. Amma zai zama abin damuwa a kan mutumin da ya zama na banza. Shi ya ƙi ba abin da Allah madaukin sarki yake so na kirki. To dole an ce akwai hisabi a lahira sai firgici, don ya san in an auna to ko shi ne da ciko. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Amma abin farin ciki ne ka gane ba azzalimi zai maka alƙalanci, ka gane alƙalin mawadaci ne, sai dai ma dai ya bayar, ka gane ba zai taɓa cutanka ba. Allah madaukin sarki ya mana hisabi, hisabi sassauka. Wahal hisab, to ya kamata fa mu yi wannan tambayan jama'a. Wai shi wannan hisabin amul lil mu'min wal kafir, wai ta shafi mumini da kafiri ne duka? Eh, wai hisabin nan da za a yi, wai hisabin ya shafi dukkanin mumine ne, kuma kafirai ma gaba ɗaya za a yi hisabin nan ta shafe su? Au annahu khasun bil mu'min, ko kuwa hisabin nan mumine ne kaɗai ta shafa banda sauran tarkace? Wal kafir la fa'ida min muhasabatihi. Wani zai ce, to me fa'idan yi makafiri hisabi? Mun gano wannan da kyau. Me fa'ida? A shi kamata yi ana busa ƙahon lahira a sa su wala kiri kawai su ɗaure shi su je su danna shi a wuta kawai a wuce wuri. Mun gano wannan? Shi mumini kawai shi kamata a tambaya. Wasu za su ce haka. Ya kamata mu sani da Allah ya ce wa wudi alkitab, za a tsaye da littafi, za a zo da annabawa da masu shaida. To wannan mumine za a yi wannan binciken ko har kafirai? Haka ne? To sai ce arjahul aqwal fi hazil mas'ala, zance mafi zama daidai akan wannan mas'ala din, annal hisab amun lil muslimi wal kafir. Yanda za a yi ma musulmi hisabi, haka ma riƙaƙƙen kafiri, arne mai lamba ta ɗaya, to shi ma haka za a tsaye da shi a mai hisabi. Wa fa'idul hisabi lil kafir lil mala ya ce fa'idan yi ma kafiri hisabi, ma anna ma'alahu ila nar, duk da cewa duk ma yanda hisabin ya kaya wuta dai za a kai shi. Wala hasanatin tanfa'uhu, dan babu ladan da zai ta amfane shi fi muqabil ma lahu min sayyi'at allati a'zamuha sayyi'atul kufr. Domin bai da komai sai laifuffuka. Mafi girman laifin da kafiri zai da ya je lahira da shi shine kafirci. Kun gano wannan? Kafiri bai da komai a littafin shi sai me? Sai laifuffuka. Wani zai ce, to malam, kenan yanzu shi kafin littafi ɗaya aka ba da ake rubutawa tun da shi laifuffuka ɗin. Littafi biyu yake da shi, mala'iku biyu yake da su. Na dama, kafiri idan ya aikin kirki to ana rubutawa, in yi aikin banza nan ma ana rubutawa. A'a, to malam, in ana rubutawa, in aka je lahira za a mai hisabi, to ya za a yi da ayyukan kirkin shi? Ya ba da sadaka, ya yi kyauta, ya tausaya ma dabbobi, ya kai gudunmawa gidan marayu, ya taimaka ma marasa lafiya a kwance suna jinya asibitoci, ya taimaki kaza, ya gina kaza, ya gina kaza. Kai, akwai kafirin da ma har masallatai yake gina. Daɗin gushi, kafiri na sani wanda yake biya wa musulmi hajji da umara, ya ba waɗanda suke zaune unguwa guda kuɗi su aurar da 'ya'yansu. Duk abin da za a yi na alheri, in ma ba a gaya mashi bai ji labari, to tattaro masu wannan harka yake yi ya ƙaƙƙaniye su. Gasan karatun Alƙur'ani aka yi a wata makarantar Islamiyya da ke kusa da unguwansu, aka yi aka gama, ba a je an ansa gudunmawa ba. Kiran su yayi, Ya ja musu kunni cewa kar su ƙara, ai Qur'ani littafin kowa ne. Na ce gaskiya ne, amma dai ban da kai. Koko kada ka yi imani. To kaga waɗannan ayyukan alheri ne, to su ya ake yi? Za a rubuta. Kun fahimci wannan da kyau ko? Za mu zo za mu ci aikin kirkin za a ba shi lada a lahira, eh, sannan ya za a yi da rubutun? To shi ne a nan sai malin ya ce, a ƙolu muhasabatul kafiri, ita hisabin kafiri yadda zai zama wara hukumul azima minha iqamatul hujja al kuffar. Yi masa hisabi shine yanke masa hanzari. Kasa ce ai da an duba an mana hisabi, wallahi da mu ma muna aljanna. An tsaida mai da hanzari. Ana ɗauko laifin kafirci aka aji, duk wancan abin da yake cika baki yayi, sai ga kawai ya nutse. Kamar kai ne ka zo da ₦1000, sai a ɗauko maka dala 1. Ita naira dubun ka za ta nutse a ina? A cikin dala ba za a ganta. In kana son a baka wannan dalar, sai ka je ka nemo 700 da ɗoriya ka haɗa. To yanzu in aka taro ayyukan kirkin kafiri gaba ɗaya, ana zuwa da su, mala'ika na zaro kafirci sai ɓoye waɗancan, ba su iya karo da su ba. Kamar kai ne ka zo da keke, wani zo da tantebur. Keke 1000 ma sai a zuba su a tantebur ai. Mun fahimci wannan da kyau ku? Shi kafirci ya fi ƙarfin duk abin da mutum ne yake aikata. Misalin wannan kamar abin da ya zo ne a cikin wata kissa. Wani bawan Allah ne aka ce ya shekara 80 a duniya, bai taɓa saba ma Allah ba. A shekarun nan 80 kullum bin Allah yake, sallah, azumi, zakka, kirki, bin iyaye, kula da haƙƙin maƙota, duk wani abun mutunci to shine limamin shi. Da Allah ya ɗauki ran shi aka je lahira, sai Allah ya ce kai, wannan bawa nawa ku kai shi aljanna domin rahamata. Sai ce ban gane ba, a dai kai ni aljanna domin aiki na. Koko kuma ta da hadisin annabi da yake cewa duk wanda ka gani a duniyan nan, sai in Allah ya lulluɓe shi da rahaman shi ne zai samu aljanna. To wancan da ya faɗa haka, sai Allah ya ce kula da shi, a lissafa ni'iman da ni mashi, a lissafa ibadan da ya min, ibadun sun cancanci biyan ni'ima. Sai a ɗauko ni'iman wannan gira, wannan ta sama, wannan, sai a auna ibadan shi na shekara 80, sai a ga ciko ma ya kamata ya ma Allah. Gano wannan? Ciko ya kamata yiwu. Kamar yadda mai naira dubun can aka ba shi dala 1, sai ya yi cikon 700. Ba a zo kan shi wannan murfin idon ba, ba a zo kan waɗannan ƙugiyoyin da aka zuba na gashi ne kewaye kan gira na ƙasa na ido wanda yake kare ka daga ƙura da sauran abubuwa. Balantana shi kan shi idon, bal a zo ni'iman hanci da majinan da ke ciki, baki, harshe, haƙora da ma'aikatan jin ɗanɗano da ke kan harshen da yamun da ke cikin bakinka ba, ballantana kunni, ballantana sauran gaɓoɓin jikinka baki ɗaya. Ba irga iskan, ni'iman iskan da ya shaƙa ba, ruwa, dare, yini, abinci, tafiya, waye waye. Ya ce kai, Allah na saki a kai na aljanna domin rahama. Kun gano wannan? Wa zo muku da wannan kissan ne don ku gane shi kafiri ana zuwa da shi gaban Allah ya shiga uku. Ana ɗauko fayil ɗin kafirci ko duk waɗancan ƙananan ayyukan da ya yi ba su samu matsala, ba za su iya kare shi daga kafirci ba. Balantana kafiri ga girman kafirci sai je lahira kuma ya zama maƙaryaci ko magulmaci ko mahassadi ko mazinaci ko ɗan luwaɗi Ko kaza, a ce ga kafirci ga kuma manyan laifuffuka. A'a, kaga shege da hauka kenan. An fahimta? Waɗannan abubuwan sai an mai hisabinsu ɗaya bayan ɗaya. To kun ji hikiman yi mashi adalci, yi mashi hisabi. Wa izharu adlullahi subhanahu wa ta'ala fihim, kuma yi makafirai hisabi, wannan zai ƙara fito da adalcin Allah a fili. Na biyu, muhasabatul kuffar fiha tawbihun wa taqri'un lahum. Yi makafirai hisabi to wani ɗabi'a ne na kunyata su da tozarta su. Mun gani? Kamar yadda ɗan sanda ko ɗan banga yake durƙusar da mai laifi ne, a dinga bayyana mashi keke kaza, ga jama'a na kallo, wannan ƙara kunyata mai laifi yake yi. Haka ne yana waiga sai ga ƙanin shi ko wan shi ko mahaifin shi ko surukin shi ko abokin shi ko wanda yake jin kunya. To haka zai faru a lahira. Duk mai laifi za a tsayar da shi a gaban Allah ya kneel down, sai a fara lissafo mashi, kowa na ji, kowa na kallon shi. La, ashe wani da muke ganin shi mutumin kirki muke ganin shi, ashe dan banza ne. La ilaha illallah. Duk su mala'ika Jibril na kallon ka, su Annabi Muhammad, babanka ya ganka, mamanka ta ganka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin mutunci ya kai ƙarshe. To haka za a yi makafiri irin wannan fallasa. Sannan na uku, li'annal kuffar alal arjihil aqwal, su kafirai a zance mafi inganci, mukhatabuna bil awamir wan nawahi, su ma fa ana cewa su zo su bi Allah kuma kasa saba mashi. Misali, ba azumin watan Ramadana muke yanzu ba? To mu da kafirai Allah ya ce mu yi, su suka yi mai suka ƙi. To ranar lahira sai a masa hisabin ƙin yin azumin Ramadana bayan hisabin ƙin musulunta da suka yi. Za a masa azaba na ƙin musulunta, sai kuma a yi masa azaba na ƙin azumin Ramadana. In lokacin sallah asuba ta yi, sai an kira su an ce, me yasa ba ku sallah asuban nan ba? Sai a masa azabanta. Da muka zo tafsiri nan, su ma an kira su an ce duk su zo su ji maganan Allah, sai suka ƙi. To su ma sai an masa hisabi kuma sai an masa azaba na ƙin zuwa tafsiri da suka yi. Yanda za a ce akwai wani wanda ba musulmi ba zai zo ya ci, algafata malam, ina son nima in riƙa zuwa tafsiri. Za a ce ba matsala, ba wani abu. Sai aje mai kujera an koya mai shimfiɗa. Shine wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan wanda daga cikin mushrikai ya ce yana son ya zo ya ji maganan Allah, ku ba shi dama, a keɓe mai wuri ya zo ya ji maganan Allah. Kuna fahimtar wannan da kyau jama'a? Allah ka shiryar da mu. Kama dallat ala zalika nusus shar'iyya, kamar yadda nassoshi masu tarin yawa daga shari'a suka zo suka tabbatar da su ma kafirai ana umurtar su da su bi Allah, i kawai suka yi. Na huɗu, li annal kuffar yatafawatuna fil kufr. Ai su kafirai kafircinsu ya sha bamban. In aka yi jaraba ba ko wanda shi ƙololuwan abin da zai ci 5 ba ne, wani ya ci nawa? 10, wani ya ci 80, wani ya ci nawa? 100 bisa 100. Haka to haka kafircin kafirai yake. To ko cikin musulmi mutanen kirki ba akwai musulmi ga magari ba? Na sama da musulmi ga magari sewa ba akwai ɗan Ustaz ba? Na wake sama da Ustaz? Ustaz. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ordinary musulmi sewa ɗan Ustaz. Wasu sai su ƙara su ce kafin Ustaz to akwai social Ustaz. An fahimta? Shi ɗan Ustaz mai koyon ustazanci yana bin ustazai, yana ganin me suke, yana ɗan kwaikwaya.
Shi kuma social ustaz ya san shari'a amma yana raba ƙafa, ya durmushi duniya kuma yana neman lahira. Wani ɗan iska ne shi. To sai ustaz, shi wannan mai bin Allah ne. Wake sama da ustaz? Har an kai haka? Yan dama mukami ɗaya ke tsakanin ustaz da sheik. A dai ma shehunne adalci. Allah ka sa mu dace. To su kafirai matsayi matsayi ne a kafircin nasu. Yanzu albashin kansila ɗaya yake da albashin mataimakin shugaban ƙaramar hukuma? Eh, da mataimaki da shugaban ƙaramar hukuma matsayinsa ɗaya? To haka abin da ya shafi matsayin kafirai yake. Dole a yi masa hisabi don kada a kai kafiri wutan 'yan aji 10, shi kuma kafircin shi na aji 1 ne. Yanzu a makarantar boko, da Allah, idan aka ɗauki ɗan pre-nursery aka kai shi SS3, ya sa'a ana musu physics, zai gane? An mai adalci? Duk ba 'yan boko ba ne? Ko shi ma ɗan pre-nursery ba ɗan boko ba ne? Shi ba ɗan makarantar ba ne? Shi ba zo koyon karatu ba? Ila kuna fahimta magana da muke yi? Eh? Dole a yi makafirai hisabi, domin a kan kafiran ma Allah sai ya adalci. Idan aka zo da kafiri ɗan ƙwaya, sai aka zo da kafiri wanda bai taɓa shan ƙwaya ba, da Allah azaba iri ɗaya za a yi masu? Akwai kafirin da bai taɓa zina ba, idan aka saka shi a wutan kafirai mazinata, an mai adalci? Akwai kafirin da ke kisan kai ya sace kuɗin mutane, akwai wanda shi kuma baya yi. Kaga dole a isu isu ba sai an yi san tantance. Sai ce wannan ita kanta wutar lahira darakat, wanda yake sama yana samun sauƙin azaba a kanwa na ƙasa. Mun gano wannan haka haka. To wanda suke can matakalan ƙarshe a jahannama su ne munafukai. Suna lace fi darakil asfali minan nar. Kamar yadda aljanna take darajat, ita sama ce, wanda yake ƙololuwa can firdausi to ya fi wanda yake ƙasa. Ita kuma wuta, wanda yake can ƙasa ya fi cin bugu akan wanda yake sama. An fahimci wannan da kyau ku? Da Allah, idan ana dama kunu, da kunun da ke bakin tukunya da wanda yake can ƙasa, wanne ya fi zafi? Na? Da can ƙasan nan ko? Eh? Ko ruwan wanka ka ɗibo sai ka zuba kofi uku a sama, da Allah da saman da ka zuba mai ruwan sanyi don ka sarka da can ƙasan, wanne ya fi zafi? To ita wuta ƙasa-ƙasa ce bala'i, ita kuma aljanna sama-sama ce ni'ima. To dole kafiri a mai hisabi don a aje shi inda ya kamata. Ba za a kai shi inda zai sha wahala inda ba nan ne ya cancanta ba. Kun gani? To su ma za a masa hisabi. Misali, za mu zo mu ji ayoyi da bayanai tare da ana nuna man lokaci ya ƙure. A ranar lahira Allah zai ce makafirai ma salakakum fi saqar, ko me kai ku wutan saƙara? Eh, haba Mr. Arni, me kai ka wutan saƙara? Qalu me? Lam nakum minal musallina. Sai ce dan ba ma sallah. Kenan jama'a, duk wanda baya sallah sai ya shiga ina? Ya shiga wata. Kafirin na sallah ne? Kaga ana masa hisabi akan sallah. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam nakum min nud'imul miskin. Suka ce su ba sa sadaka, ba sa kyauta, ba sa taimakon talakawa da sauran masu ƙaramin ƙarfi. Kaga ana musu hisabi dangane da ba sa taimako. Mun gano wannan da kyau ko? Sai me? Wa kunna nakhudu ma'al kha'ibin. Duk rashin mutunci da mu ake yi, Wani rashin kirki suna gaba. A gidan giya suke lamba ɗaya. Tafiya tsirara, matansu falle-falle ba tufafi, su ne a lamba ta ɗaya. A duk wani abu na rashin kirki su ne. Wa kunna na huɗu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu mai suna ƙaryata lahira. Ba su yadda da hisabi ba, su yadda da kaza ba. Suna na haka hatta atana al-yaqin, kawai sai suka ji ba ko sai ga su a lahira. Amma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. To fa malahu an tazkirati mu'urdin ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum. Jama'a, Allah ya saka muku da alkhairi.